Kamal! Kamal! Kamal!
Inna lillahi.
Lafiya me faru?
Mu je kawai. Kwana biyu ina kika shiga ne?
Na je gidanka har sau biyu, amma da na bincika sai aka ce Nafisa ta ɓata, kuma idan na kira wayanka ba ka ɗagawa.
Eh, tabbas na ga kiran ki wallahi, amma in na kira ki ni ma ba ta shiga.
Haba Kamal, ai da ka neme ni a wani layi.
Eh wallahi, ki yi haƙuri. Gaba ɗaya wallahi ban yi tunanin haka ba saboda a rikice nake.
To yanzu ya ake ciki?
Eh, yanzu haka ma muna cikin neman ta ne.
To amma an sanar da hukuma?
A'a, insha Allahu ma za mu same ta.
Kamar ya za ku same ta, Kamal, ai hukuma tana gaba da kowa.
Na sani Malama Hadiza, amma insha Allahu za mu yi haka.
To shikenan, duk yadda ake ciki ka kirawo ni da waya.
To shikenan, na gode, ki gaida gida. Ke, dala malama gafara ce. Kun zo kun tsaya a gaban motar mutane ba ku san abin da yake damu.
Kin ga fata baiwa Allah. Duk tausayi.
Allah ya raba musulman Allah da wahala, baiwa Allah.
Ya za yi? Allah ya sa mu cika da imani.
Yau ma kawai wasu kuke rabo wallahi abin da zan baka sai ya fi haka.
Nafisa, ina so ki tsaya ki natsu, hankalinki ya dawo jikinki. Ina fa ganin alamun rashin gaskiya a tattare da Kamal.
Gaskiya ne Sadiya. Yanzu na fahimci abin da kike nufi. Ashe ke ma da kina ɗaya daga cikin ɗan baƙin cikin soyayya ta?
Baƙin ciki kuma?
Baƙin ciki mana, idan ba baƙin ciki ba me kike nunawa yanzu?
Daga faɗar gaskiya Nafisa?
Dakatar Allah Sadiya, wannan ba gaskiya bace. Ina so ki sani, daga yau bana son ƙara jin bakinki a maganar soyayya ta.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa. Sadiya! Sadiya, ina so ki sani, daga yau bana buƙatar ki a cikin rayuwata. Sannan kuma bana buƙatar ki ƙara zuwa inda nake. Kin gane abin da nake nufi?
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To ba damuwa. Ina so na sanar da ke. Yau sauran sati ɗaya biki na ya rage da Mansur. In kin samu halin zuwa, it's okay. In ma baki samu halin zuwa ba, muna buƙatar addu'ar ki.
Kai ce da wannan rayuwa.
Inna lillahi wa. Ashe haka abu ya faru. Ni kin san rabona da Nafisa. Tun lokacin da ta yi min warning akan cewa in fita saugarta. Ni fa Nafisa ko bikina bata zo ba.
Ni kaina abin ya ban mamaki, amma kin san abin da ya fi ban mamaki?
A sai kin faɗa min.
Kamal akwai alamun rashin gaskiya a tattare da shi.
Daga ganin biri yayi kama da mutum. Na so na sanar da Nafisa, amma soyayya ta rufe ma Nafisa. Ta yi watsi da al'amurana. Ta ki yadda in sanar da ita gaskiyar abin da ke faruwa dangane da soyayyarta da Kamal.
Ai ni ma na faɗa mata duk wanda ya bijire ma umarnin iyayensa to wallahi tun nan duniya sai ya ga ba daidai ba.
Wannan duk maganar baya ce Hadiza. Tunda dai abu ya riga ya faru, yanzu menene abin yi?
Abin yi kawai mu neme ta.
Gaskiya ne, Nafisa ba ta da kowa, sai Allah sai mu. Dole ne duk abin da ya shafi Nafisa ya shafe mu. Dole ne duk inda take mu je mu neme ta. Allah ya bayyana ta. Zan tafi. Insha Allahu zan dawo zuwa gobe. Sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya sa mu dace. Sai na shigo.
Amu alaikum salam.
Baby, sorry da Allah na baka zanna kai kaɗai.
Baki da matsala. Wai ya na ga kun tsaya kuna ta surutu. Kuma na ga da kin dawo gaba ɗaya duk jikinki a mace.
Kai dai bari. Wallahi wai Nafisa ce aka nema aka rasa.
Nafisa.
Ƙwarai kuwa Nafisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya aka kenan?
To, yanzu dai inda muka tsaya da Khadija. Na ce mata zuwa gobe insha Allahu zan dawo. Mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dole ne mu je mu nemi Nafisa. Duk inda take, saboda Nafisa ba ta da kowa sai Allah sai mu. Duk wani abu da ya faru tsakanina da ita ni ban ɗauke shi wani abu ba. Na ɓaci rai dan ban riƙe shi a raina ba. Damuwar ta damuwa ta ce.
Dole.
Ka yi haƙuri ka bar ni in dawo zuwa gobe insha Allah.
Ba damuwa. Insha Allah ni ma zan iyakacin ƙoƙari na domin in ga cewa Allah Ubangiji ya bayyana ta.
Allah ya sa mu dace, na gode sosai.
To ba damuwa, amma fa ki rage tension.
Insha Allah ba komai.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Fargaba.